Suleiman, Alhaji Mustapha Suleiman Rimi, kai ne shugaban wannan ƙungiya ta masu kayan nauyi ta ƙasa reshen jihar Katsina. A yau ƙungiyar ku ta gudanar da wani taron gaggawa inda kuka kira shugabannin ƙungiyoyin nan a matakai daban-daban. Mai kallo da mai sauraro yana son ka ɗan mana ƙarin haske dangane da wannan zama da kuka yi a yau.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Farko dai sunana Mustapha Suleiman Rimi, ciyaman na masu sana'ar kayan gwangwan na jihar Katsina. Mun yi kiran ciyamomi na ƙananan hukumomi na jihar Katsina akan su zo mu zauna don ganin yadda za mu ganin cewa mun gabatar da wannan registration wanda gwamnatin jihar Katsina ta umarce mu da mu yi. Gwamnati ta umarce mu da mu sabunta ma dukkan wasu membobinmu na jihar Katsina rijista. Mafari kenan dama, kuma kusan akan aikin da muke kenan. To shi yasa muka tattara ciyamominmu na duka ƙananan hukumomin jihar Katsina, ciyamomi guda 34, muka gabatar masu da cewa wannan registration wajibi ne, don haka muna da buƙatar su zo mu ga yadda za mu tsara ko mu aiwatar da shi. So alhamdulillah, mafari kenan, kuma shugabanni sun amsa kira, kuma kowane shugabanni sun zo, mun faɗi masu abubuwan da muke so mu yi, kuma sun amsa mana cikin ikon Allah.
To, Injiniya Ramadan Nura, kai ne sakatare na wannan ƙungiya. Mun ji bayani daga shugaba makasudin wannan taro da kuka kira. Muna son a matsayinka na sakatare ka ɗan mana ƙarin haske dangane da jawaban shugaba.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A mai kallo da masu saurare, da farko dai sunana Injiniya Nura Abdullahi Ramadan, ni ne sakatare na 'yan gwangwani na jihar Katsina, kuma mai magana da yawun 'yan gwangwani na ƙasa. Wannan taro da aka yi, mun zauna ne mun tattauna da ciyamominmu na local government akan wani ci gaba da muka samu. Kamar yadda muka sani, dama muna registration na members ɗinmu. To Allah cikin ikonsa, yanzu kuma gwamnatin jihar Katsina, mai girma gwamna ya kawo wasu dokoki da aka zo aka yi a cikin wannan sana'a tamu ta gwangwani, wanda kamar yadda mutane suka sani, gyara kayanka baya zama sauke mu raba. So wannan wani welcome development ne ya zo mana, tunda mu a matsayinmu na ƙungiya, duk yadda za mu yi wajen wannan abubuwan bai kai a ce an samu haɗin gwiwa da gwamnatin jiha ba. So akwai dokoki da aka yi wanda kuma mun yi maraba da wannan dokoki, kuma muna kira ma da sauran gwamnoni na arewa su koyi da irin wannan tsari da gwamnatin Katsina da irin gwamnatin Naija da wasu gwamnoni suka yi wajen shiga wannan harkar ta sana'a, ga an ƙara tsaftace ta, saboda sana'a ce da take ba ɗimbin matasa aikin yi, tsaftace muhalli da kuma wasu kuɗaɗen shiga da gwamnati take samu. So wannan shine makasudin zaman mu da ciyamomin mu na local government, mu tattauna, mu wayar musu da kai don su ma su je kuma su samu sauran members na local government ɗinsu, a wayar musu kai akan wannan ci gaba da kuma yadda abubuwan registration ɗin zai tafi.
Alhaji Abdullahi Bala, kai ne shugaban wannan ƙungiya a shiyar ɗan majalisar dattawa ta Funtuwa. Me za ka bayyana ma mai kallo da mai sauraro dangane da wannan taron gaggawa da 'ya'yan ƙungiyar ku suka gudanar a yau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Abdullahi Bala. A wannan taro, ko in ce a makasudin wannan taro, shine kiran da gwamnatin jiha ta yi kan cewa tana son haɗin kanmu wajen tsaftace wannan sana'a tamu, duba da irin ƙalubalen da muke fuskanta a cikin wannan sana'a tamu. So alhamdulillahi, matakin da gwamnati ta ɗauka mataki ne mai kyau, saboda har kullum dama mu kanmu muna ta faɗi tashin ya za a yi mu ga mun tsaftace wannan sana'a tamu. Cikin ikon Allah kuma sai gwamnati ta shigo cewa za ta haɗa hannu da mu ga na tsaftace wannan sana'a. Alhamdulillahi, ta kawo wasu tsare-tsare da kuma wasu dokoki wanda ta ce akan wannan dokoki take so a gudanar da wannan sana'a tamu. Cikin dokokin nan akwai wanda alhamdulillahi sun mana daɗi 100%, akwai kuma wanda muke ɗan ƙoƙarin a ɗan masa gyara wanda za su yi daidai da tafiyar mu. Alhamdulillahi, muna farin ciki da wannan al'amari, kuma kamar yadda aka yi wannan taro na yau, an kira shi ne dama domin a faɗakar da sauran shugabannin sauran ƙananan hukumi akan halin da ake ciki akan wannan mataki na gwamnati, saboda wasu ma ba su sani ba. Amma kawo yau alhamdulillahi kowane ciyaman na ƙaramar hukuma ya sani, kuma zai je isar da wannan sako zuwa ga mutanen shi. Insha Allah muna sa ran wannan wani gagarumin ci gaba ne Allah ya kawo mana cikin wannan sana'a tamu.
Malam Hassan Isa, kai ne shugaban wannan ƙungiya a shiyar ɗan majalisar dattawa ta Daura. Kai ma muna son mu ji me za ka ce dangane da wannan taro da kuka gudanar a yau.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sunana Hassan Isa Daura, ciyaman na Daura Zone na 'yan gwangwani. To alhamdulillah, wannan kira da aka mana na gaugawa, muka zo muka halarci wannan taro wanda shugabanmu wanda yake jagorancin wannan ƙungiya, Alhaji Mustapha Suleiman Rimi, ya kira mu. Muka zo da zumma cewa gwamnati ta zo ta saka hannu a cikin wannan sana'a, kuma muna murna, muna godiya da wannan ƙoƙari da aka yi. To alhamdulillah, cikin ikon Allah mun amshi saƙo, za mu je mu gaya ciyamomi na sauran local government ɗin da suke shi mu. Kuma wannan abu ne mai kyau, muna kira ga duk wani ciyaman na local government ya je ya kai wannan saƙon, tunda abu ne wanda gwamnati ta gane muhimmancin wannan sana'a, kuma muna da matuƙar yawa a cikin wannan jiha wanda za mu kawo ci gaba da ɗauki a cikin wannan sana'a, mu cire bara gurbi a cikinta. Alhamdulillahi.
Muna tare da jami'in hulɗa da jama'a na wannan ƙungiya na jiha wanda zai gabatar mana da kansa, sannan shi kuma mu ji shi ma me zai ce dangane da wannan taro da suka yi a yau.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Rabiu Abdul Musawwir, PRO na wannan ƙungiya. Alhamdulillahi, mai girma ciyaman ya kira mu, ya sanar da mu cewa gwamnati ta sanya hannu a cikin wannan sana'a ta mutu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, saboda mun yarda cewa sana'a ma babbar sana'a ce. Duba da waɗansu masana'antu waɗanda ma ba a damu da su ba, ballantana ma har gwamnati ya kira game da su ta ce ga wani tsari wanda za su. To amma alhamdulillah, mu wannan kira mun ji daɗi kuma mun gode ma Allah subhanahu wataala. Kuma wannan gwamnati muna mata addu'a, Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya, kuma muna fatan Allah ya sanya wannan tsare-tsare da aka zo mana da su su zama sanadiyyar ci gaban sana'ar mu da kuma ci gaban gwamnatin jihar Katsina da kuma ci gaban al'ummar ƙasa baki ɗaya. Alhamdulillah.